Malam Hassan, sai da addu'a kawai. Yadda aka ɗauko shi jini na zuba a jikinsa.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Amma alaikum salam. Aminu muke nema.
Aminu.
Eh.
Kayana ma wankau nake kaiwa, balantana ni Hafsatu ɗauki kayan hannuna na wanke maka waɗannan.
Ki iya bakinki, idan ba haka ba wallahi yanzu yanzu nan ranki zai ɓaci. Tun da ban isa da ke ba, zan sauwaƙe miki in haƙura da ke, in nemi mace 'yan mutunci wacce ta san mutuncin aure in aura.
Auren soja baya mutuwa.
Wannan da kenan kafin in yi ritaya.
Daɗin Kowa.
Kai Nazir, ina zaka je da sassafen nan baka karya ba?
A Umma, ina son ansa waya ne a waje. Ai me samu wayan Maryam ne? Allah dai ya sa lafiya.
Hansatu! Hansatu! Me na sanar da ke jiya?
Me ma ka sanar da ni? Tuna min naman ce.
Cewa ne ki tattara inaki inaki ki bar min gidana.
Ayyiriri ayyiriri nanaye. Malam Musa kenan, ka manta kai ka gaya min da bakinka, ba matsa bakinka ne ba. Kai ka ce min auren soja babu saki babu yaji, don haka babu inda za ni, ina nan a gidan nan zama daram.
Au, haka kika ce? To wallahi zan yi maganin ki Hansatu, sai na yi maganin ki wallahi.
Kai Badaru, dakata, kar ka sake ka shigar min kicin, ka ji na gaya maka.
Kayana ba zan ajiye.
Mudi, me ya faru?
Anti, yunwa nake ji kuma inna ta ce ba ta da kuɗi.
Ayya, na manta ban ba da kuɗin kari ba. Kaga shiga ɗaki kan durowa zaka ga jakata ka ɗauko mini. Ka siyo sigari na ₦50, gasara na 50, sai ka siyo ƙosan 300. Maza ka da kuma kar ka daɗe fa.
A'a. Mudi, ina zaka je da safiyar nan yanzu haka?
Ina anti ce ta bani kuɗin kari. Kin gani ba.
To yanzu ina ake son na je na ajiye wayannan kayan saboda Allah?
Ka ajiye su duk inda ka so, amma daga yau na gaya ma kicin ba wajen ajiyan kaya ba ne, ba za ka dinga cika min kicin da kaya masu warin dauɗa ba.
Yanzu saboda Allah da Annabi an mun adalci kenan. Eh, ɗaki na fa aka ƙwace fa aka baki fa. Eh?
Wannan kuma can ta matse maka wannan kuma. Ehe, ni dai na gaya ma kicin wajen girki ne ba wajen ajiyan kaya ba ehe. Da dai hakan ya fi maka.
Lallai gimbiya, yanzu kin tashi da sassafen nan haka kin yi wanki?
Wallahi Alawi ya madu jiya kwana yi gudawa, shi ya sanya ni sammakon har na yi wanki. An tashi lafiya?
Lafiya kalau, to ya jikin Madu?
Da sauƙi.
Allah ya sauke.
Amin. Ya aka yi Alawiya?
Wallahi wani mafarki ne kawai ya bani tsoro.
Mafarkin aurenki da Nazir ne ko?
Ke fa gimbiya tsiyarki kenan, sai ana maganar arziki sai ki kawo shiririta a cikinsa.
Au, magana Nazir ne wata? Haba Alawiya, a sani na na san kina ƙaunar Nazir. Kuma abin da ya miki ba zai sa son sai ragu a cikin zuciyanki ba.
Tsaki ki gimbiya. Dan Allah duk wata magana akan Nazir ki ɗauke ta ki aje ta a gefe. Dan ni yanzu so nake na gina rayuwata. Sabida gani nake kamar ba ni da sa'a akan soyayya.
To, Allah ya sa mu dace.
Waye a nan? Nake jiyowa taku a cikin gida.
Au, au, mara mutunci, watan dawowa ka yi, ka sake aje kayan naka kenan ko? To yau za ka san ka ja da ni a gidan nan. Fito, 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 fito.
Badaru, baka da hankali kake irin wannan fitowar? Yanzu da sibiliyan ka samu ba ni soja ba, da sai ka sashi a cikin wani hali kenan ko?
Baba, Hansatu ce.
Hansatu, me taimaka?
Wai dan na ajiye kayana a kicin shine ta mare ni. Sannan ta biyo ni da ta dake ni shine na fito da gudu.
Lalle wuyan Hansatu ya isa yanka. Yanzu shi kenan? Eh, mu da gidanmu ba mu isa mu sakata mu wala ba kenan? Eh? Ni da ka ganna a nan gurin, masifa ta ce ta koro ni.
Wai fa ba zan sake ajiye kayana inda ka ce na dinga ajiyewa ba. Wannan wani irin abu ne baba?
Kaga, ya isa haka, ka je makaranta. Yau ɗin nan zan yi maganinta ba sai gobe ba. Ka ji ko? Je ka abinka kawai. Je ka abinka. Hansatu, Hansatu, wallahi kowa ya ci tuwo da ni, miya ya sha.
Tun a ziyarar nan kai nake jira ka gama shan kokon nan, amma ka tsaya kana ta faman tsantsenin abin abu. Kowa ya manta ya karya a gidan nan.
Mudi, na canji na.
Oh, ba shara nake so in yi.
Na su goshi. Gashi kuma mamanmu bata dawo ba, kuma ni gashi ina son fita, ce ko in ban miki kuɗin cefane a gurin ki.
Ba komai Zubaida, kawo. Idan ma bata dawo ba sai in dafa ai.
To, gashi wannan kwa ɗan yi cefanen ku yi maneji saboda yanzu komai yayi tsada.
Wallahi kuwa abubuwa suna neman su fa ƙarfin talaka.
To ya za a yi? Ni bari in wuce shago.
To Allah ba da sa'a. Wasu yanzu ka tashi goshi.
Wallahi inna, kin san na sha maganin mura. Zubaida, har kin fito?
Na fito goshi. Kin ga goshi, na ce da wannan zaman da ke a cikin gida, me zai hana ki riƙa bi na shago muna aiki tare?
Amma wallahi da kin kyauta. Da wannan zaman da take yi a gidan nan. Ai gara ta riƙa bin kiɗin.
Ko me kika ce goshi?
To, na ji.
Dama wani satin ina son zan yi gyare-gyaren shagona, sai mu fara fita tare kawai.
Allah ya kai mu.
Amin. To ina su Goshi na tafi.
To Allah ba da sa'a.
Amin.
Anti Zubi, sai kin da a to min da alawar gyaɗa.
To, insha Allah zan taho maka da alawa.
Banza kawai kwaɗayayye.
Haba Gimbiya. A gaban ki fa IB ya gaya mana. An kusan auren Nazir. Ni yanzu so nake na gina rayuwata nan gaba.
Amma ni da zaki bi shawarata, da kin koma makaranta ki da sakandare, Bintalo.
Makaranta? Makaranta ai sai dai su Binta. Ƙawaye na tuntuni sun yi kandi. Kin ga ko magana komawa sakandare ta ƙare.
Wa ya gaya miki?
Ina menene?
Binta. Ba komai. Je ki karya.
Na kuka kike yi?
Ba kuka nake ba, Binta. Kin ga Alawiya da Gimbiya suna waje. Ki je ki karya tare da su.
Da Alawiya, ina sai kuka take yi.
Kuka?
Eh.
Ɗantani, Bukar, yanzu shayin nan naka sanyi ƙara. Me ke faruwa?
Sanyi, Bukar?
Eh?
Ga shayi yana turiri amma ka ce sanyi. Haba Bukar. Sai ka ce bai bakin jahannama.
To ka sani ai na saba shan shayi da zafi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A'a, ba in gyara. Amin wa alaikum salam.
Manya
Soja maganin wani soja. Maza gumbar dutse. An buga da kai an barka. Na Hansatu ba da kanka a sare.
Kai Ɗantani, dakata haka. Ka cuce ni Ɗantani, ka ci amanata. Ban taɓa zaton za a haɗa baki da kai a cutar da ni ba, Ɗantani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Me nema Malam Musa?
Matan nan Hansatu, ashe bala'i da masifarta ne ya rabota da gidan mijinta na fari. Maimakon ka faɗa min a'a, shine sai kai shiru ka jogana min ita, ka tilasta min na aure ta.
A'a. A'a Malam Musa, ba mi haka da kai ba. Ni fa shawara fa kawai na bayar, Malam Musa. Lokacin da matan nan tana jiyar da kai daɗi, Malam Musa, wa ya sani? Kai da kanka fa ka zo ka ce mana ka samu mata yanzu, kuma sai yanzu daga baya. To ni ban ma san ta ba. Daman Allah ya ji rai, Sallau ne ya kawo min tallarta nema nema, amma wallahi ban san wannan abu da akan ta ba.
Kalli nan ɗinta ne.
Na gani. Faɗuwa kai?
Duka aikinta ne. Ita ce ta ji min wannan ciwon.
Hansatin?
Kai? Kai? Ne kake wa dariya? Ka san kowa ne ko ina zuwa ɗanta ina zuwa.
Haba malam. Ɗaukan matakin fari ba naka ba ne.
A'a, ƙyale nan koya masa hankali. In nuna masa ƙashin tsohon soja wanda ke karya ƙashin sibiliyan fara ɗaya, Ɗantani.
Ni ba da kai nake ba. Waya ta ce fa aka mun sako a selulata, shine nake karanta fa nai dariya. Kuma shikenan sai ya ce da shi nake?
Ya isa, ya isa. Zauna in zuba ma shayi.
Ba na sha.
Allah ne iko.
Da ma ka banni ma mun gwabza wallahi. Kawai mutum ya je mace ta gwaggwabje sa ya kasa komai, duk ta jijji mai ciwo, kuma ya zo ya nemi mana kuri. Waye bai san kurin Malam Musa ba? Ba zai iya komai ba.
Ai ni tuntun na san ƙaryar Malam Musa. Ƙarya ce da shi kamar ragowar yaƙi. Ni fa tun da wani al'amari ya faru, aka tsinci wani kwali, Malam Musa ya ringa addu'a kamar mai kama aljanu. To tun daga nan na tsorata da al'amarinsa, na san ƙaryar Malam Musa. Bakar.
Eh, ai da ka ba wallahi.
A'a, i gaggawa.
Na'am.
Rufe wajen nan zan yi. Zan je wajen mai gari. Akwai magana da za mu tattauna da shi game da iyalinsa.
Kamar yadda na faɗa, zan ba da note bayan an riga an share wannan. Yanzu za mu tattauna akan darasin da muke da shi a yau. A cikin darasinmu na yau, za mu ji cewa yaya ake rarraba abubuwan da muke gani a kewayenmu. Dukkanin abubuwa idan an haɗa su an sun kasu kaso biyu ne. Akwai abubuwa masu rai, akwai kuma abubuwa marasa rai.
Amma ya za mu gane waɗannan abubuwa da suke kewaye da mu masu rai? Shi za mu duba. Kai, Badaru!
Yes, malam.
Ya ana aiki kana bacci? Idan an fita break, ka je ka same ni a staff room. Ka ji ko? Kuma na gaya maka riƙe sauraron abin da ake gaya maka. Ka ji ko?
To malam.
Kamar yadda na yi bayani ɗazu. Wa alaikum salam. Yawwa, na gajiya. Yakubu, ji mana, na zaka. Ya kai kama kare yau.
Wallahi malam, kakata ta saba tashi na tun sanyin asuba, amma Mama Stella sai ta dinga bari na ina bacci har da munshari.
Ya isa. Je ka zauna. A Yakubu, gyara kafar wandonka, dubi kafar wandonka. Gyara ta nace. Yakubu, kai ka zo da waya ba? Ba hana ku zuwa da waya ba?
Malam, dama alam ne Mama Stella ta sa, kuma wai kaga wai sai yanzu yake.
Fight. Ba ni wayan nan. Eh, ba ni wayan nan, season ɗin ta zan yi. Ai an hana ku zuwa da waya makaranta.
Malam, ma ku yi malam.
Ba ni ta nan ce ma. Zan yi season ɗinta. Ba ni mana. Je ka zauna.
Baba Igi. Baba Igi. Baba Igi. Yo Baba Igi, Bodejo ne fa.
Aradu na tunani wannan shakaran ne da ya hana mu kwanciya fili aradu.
Yo Baba Igi, ka tashi ka je ka nemo mana bira ɗin ko kasan. Yau bacci ba mu samu mun yi ba da ni da Igi. Fitina ya tai min da safe.
She birada ina za a sami birada a cikin wannan gari? Biradan wala dar gari. Ba an shigo da tore ka cikin gidan mai gari ba.
Yo kullun to zan ringa shi, ni gaskiya yau kusan nake son sha ko bira ɗin.
Oh, shi kenan, zan fita in na ga nage. Shan to maki da shi.
Ko kai fa.
Inna, dan Allah ki faɗa mana me yake faruwa ne?
Inna, kukanki ai masifa ne a gare mu. Dan Allah ki sanar da mu me yake faruwa, inna.
Na kasa shanye bakin cikin da yake cikin damuna a zuciyata. Jiya kwana ne ban bacci ba, saboda tunanin abin da yake faruwa da Aminu na 'yan sanda da suke yawon neman sa. Amma malam shi ko a jikinsa ya saurare ni ma in masa bayanin abin da ya faru da Aminu. Ya kasa. Sassafe ya ɗauki Kande suka fita yawon bara. Malam bai damu da mu ba. Bai damu da halin da muke ciki ba. Ya za in kasa kuka, Alawiya?
Inna, ki yi haƙuri. Ke kika ce duk wani abu da ya taso mana ko ya dame mu, mu dinga yin addu'a.
Haka ne inna. Ko ni zama na a gidan nan da irin nasihan da kike min ya sa na samu kwanciyar hankali. Har nake ganin kamar ban rasa kowa a rayuwata ba. Idan kina cikin tashin hankali ai mun shiga uku, inna.
Ya isa. Komai ya wuce. Babu wani abu. Ku tashi ku je ku yi aiki. Alawiya.
Na'am.
Yau za ki je kitso ko ƙunshi ne?
A'a, akwai abin da za a yi miki ne?
Dama cewa zan yi. Ki duba wajen su Ibrahim ko wurin su Badaru. Ko Allah zai sa sun san inda Aminu na yake. Alawiya, kar 'yan sanda su kama min shi.
Fitar da yi a daren jiya. Ina tunanin wani abu zai iya biyo baya, don abin ya firgita ni.
To shikenan inna. Bari mu je mu gama wanke-wanke in Allah ya yarda. Zan je gidan su Ibrahim ɗin ko gidan su Badar sai in duba miki shi.
Shikenan. Allah ya muku albarka.
Alaikum assalam. Har kin dawo goshi?
Wallahi har na dawo. Ina har yanzu baki gama tsinci abin nan ba?
Ina fa. Shinkafar ce akwai buntu da bubus wallahi. Ta siyi kayan kuwa?
Bata siya ba wallahi, kin san ta ai. Yan renin wayo ce wallahi bata siya ba. Inna yanzu gaba ɗaya Zubaida ta tafi yawonta ta barki cikin wannan aikin sai ka ce yar aikinta?
To, yaya zan yi goshi? Tunda ba mu da shi, ai dole ne mu yi, ko don mu sa a cikin mu ma.
Wallahi gaba ɗaya ni ban jin daɗi. A ce wallahi a gidan nan sai Zubaida ta ba mu kuɗin abinci dai kafin mu iya cin abinci a cikin gidan nan. Wallahi kin ga ma wani renin wayo ne? Wai ni take cewa in je gurin aikinta, in je in ringa taya ta aiki. Kin ga kamar dai ni dai in zama mata yar aiki kenan ko? Sai ka ce ban girme mata ba.
To, yaya muka iya goshi? Ni kaina abin nan ya ishe ni. Wallahi ni kaina abin nan ya ishe ni. Amma ai dan yayanki yana Libya ne ya ja mana. Ya tafi abinsa shiru. Lokacin mutuwar malam ya ta faɗin zai zo, zai zo, zai zo. Amma har yanzu ko ƙyayyasa babu. Ina takaicin wannan abu. A ce ni da nake da ‘ya'ya ɗaya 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 har uku, a ce sai mai ɗa ɗaya ta ciyar da ni.
Wallahi gaba ɗaya laifin yaye ne. Kin ga yanzu da ya turo mana kuɗi ko ƴar gumaman nan sai ki je ki saro mana. Kin ga sai mu ringa sai da abinmu.
Bari ke dai. Ai dole ne zan yi wani abu a kai. Dan ba zan zauna a ce sai Zubaida ta ciyar da ni ba.
Wallahi kuwa.
Ina cikin farin ciki game da yadda kuka mai da hankali wajen karatunku. Amma kuna nema ku ɓata rawarku da tsalle. Kai Badaru, idan ana yin lesson kana yin tunani kuma kake tunanin wani waƙo, ka mai da hankali sosai akan karatunka. Ka ji ko?
Insha Allah.
Madalla. Kuma NECO ta kusa, saboda haka ai ƙoƙari a biya ma kuɗin makaranta kafin a rufe. Ka ji ko? Am kai Yakubu, in goyarka. Amma ka sani, kar ka sake zuwa mana da waya makaranta. Duk lokacin da ka sake zuwa da waya makaranta, in na ƙwace ta ba zan dawo maka da ita ba.
To malam, za mu gyara insha Allah.
Kana ji na?
Insha Allah.
To madalla.
Salamu alaikum.
Ah, Malam Musa.
Malam.
Ina gajiya?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
To masha Allah.
Alhamdulillah. Kai ku tashi ku.
To ku wuce mana. Malam. Ashe ka fito? To masha Allah.
Alhamdulillah, Allah ya nufa.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin, nagode, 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 madalla, madalla, nagode, nagode.
Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba. Madalla.
Ƙawata, ƙawata.
Ƙawata kenan. Ya aka yi?
Kai, amma yarinyar nan baki da kirki. Yanzu shikenan ki zubar da wannan daman kenan?
Haba tun yaushe ƙawata. Ai na riga na gaya miki sai na lalata wannan lamari. Kuma sai na riga na lalata.
Ko?
Yanzu ma kin san next target tsina? Kawai yanda zan yi in janyo ra'ayin Nazir ya tabbatar da gaske ina son sa.
Sai kin faɗa.
Shine kawai next target tsina wallahi.
Ko?
Ah to me zan jira?
Zubi, zubi kenan. Zubi ta ogagoje.
Ai ba abin da zan jira. Waye Goje kuma?
Ko kuma in ce, sorry, ta Nazir.
Yawa ko da na ji zance. Ai yanzu Nazir shine on top.
Ta Nazir. Ko?
Assalamu alaikum.
Gaskiya ne, kina jafa.
Ah sosai ma.
Hajja Zubi. Manyan garin daɗin kowa. Kwana biyu ina ta neman ki. Allah bai sa na ganki ba sai yanzu.
Da kake bi na da kake nema na bashi kake bi na ko me?
A'a, ba bashi ba ne ba. Kawai dai ina so in ganki mu gaisa kuma sannan ne miki gaisuwar mahaifinki Malam Malami.
Naji sai an jima.
Hajja Zubi kenan, manyan garin daɗin kowa. Wannan fa mu ce?
Na ce sai an jima na ji a'a zaka dame ni da wani surutu.
Haba Zubaida, mai son ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa. To amma tunda kina tare da baƙuwa zan bar ki sai an jima zan dawo zan zo same ki a gida.
Da dai ya fiye maka ƙara gaba.
Na gode. Ƙawarmu sai an jima.
Amma wallahi baki ba. Ke kuma ina kika tarkato mana wannan sharan?
Sai kau sai kau da shi yana wani tafiya kamar sikelato.
Mata kenan, mu dai je kawai.
Ah, ke san mazan nan sai a hankali wallahi. Ko?
Ah, Alhaji Naziru. Ana da aikin.
Malam Idi, kana lafiya?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Ya aiki?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Mutuniyar tana ciki kuwa?
Gaskiya yanzu ta shigo da mota.
Kai, alhamdulillah. Sai yanzu hankali na ya kwanta wallahi, tuntuni sai kiran numban ta nake.
Ayya.
Yana ta ringin kuma bata daga ba. To abin sai ya daga ma hankali, nace to ko dai wani abu ne ya faru da ita.
Allah sarki.
Da Allah shiga ka ce ina sallama da ita, sauri.
Ayya. Gaskiya ta ce in ka zo kar ma ka tsaya a nan, bari a ce a kira ma ita.
Ban gane ba, me ya faru? Me ya faru to? Ji, tsaya. Eh, ji. Ah. To me ya faru? Me na mata? To ba sai ta gaya min me na mata ban ma wani abu na mata? Wannan wani irin bala'i ne don girma Allah. Ha! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, ha! Ha! To, kai, na shiga uku.
Hau. Yanzu kai ko kumburuci, duk zaman duk abin da kake kasa abin da zaka sai ka zo ka zauna kana chatting. Duk pressure da DPO ya samu a ciki akan waɗannan yaran.
To ai ogani, abin ne ma ni gaba ɗaya ɗaure mana kai. Ka duba fi sabilillahi irin ƙoƙarin da muke akan yaran nan, amma Ojukunan gaskiya bai mana adalci wallahi. Yanzu maimakon ya bari mu gama aikin mu, ka duba sai ya danganta magana da zuwa wajen DPO.
Ai wannan waje kun ɗin iska ne.
Sosai ma kuwa.
Ko kwandala bai wanwa ko su labirin mu more shi ba, amma ya tashi kai mu ƙara wajen DPO.
Sosai. Wallahi.
Yanzu me abin yi?
To ai oga, ni yanzu dai wai ba mutum biyu ake nema ba? To akwai sauran guda biyu, su kuma suwaye?
Wizi kenan da Badaru.
Eh, Badar da Wizi.
To ai yanzu ba zama za mu zo za mu neme su.
To shikenan.
Yes.
Ai mun auna arziki, Malam Habu. Amma da Allah kaɗai ya san abin da zai faru a kanmu. Haka kawai ba mu ji ba ba mu gani ba. Aka kama mu. Addu'a kawai ita ce ta fitar da mu.
To, Allah kiyaye gaba. To amma ni abin da ke ɗaure mun kai shine, malam, wani irin laifi kai har ya kama da abubuwan masu laifi da aka maka aka ɗaure aka riƙe?
Ai malam, wallahi gida da na kama a hannun mangayi Malam Malami saboda bikin ƙanina Auwalu ya matso, sai suka zo suka tambayi yarinyarsa, ta ce ni ne na kama gida na ƙarshe a hannunsa. Wannan dalilin shine fa yasa aka kama ni, amma da suka yi bincike suka tabbatar ba ni da laifi, aka sake ni.
To Allah kiyaye gaba.
Amin.
Allah.
In ka ji taken maza da bamban da na.
Ah, Hajiya iya ce, alsa kuma dai ba jikin kubar ne ya motsa ba.
Ba ta lafiya ne?
A irin ciwo ciwon da nasu ne dai na mata.
Kai, wai kana tafiya kai banza ne wallahi. Haba da Allah, sai wani lallatsa waya kake ta yi sai ka ce wani ba ƙauye. Dan Allah kai sauri mu tafi dan Allah.
Baba, an jima ka shigo gidan Mama Stella ka sha lagwada.
Kai.
Kai, me haka? Me na dariya to, me abin dariya a nan?
Wallahi idan na ji ka ce Baba Stella sai abin ya bani dariya wallahi. Kai, yaran nan kai bala'i ba. Eh? Wato ka tuna lokacin da ta saka wani takalmi mai tsini tana tafiya cikui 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 ta gurde. Yaran nan ka dinga mata ihu wallahi ilaha illallah.
Kaga da Allah malam ya isa mana, da Allah ya ishe ka haka, da Allah bana son wani iya yin banza iya wofi.
Ya wuri. Sorry. Wallahi abin lawan dariya. Amma shi ke da ya wuce. Kai. Wala sana. Tuna da raka kadam. Yi baran bilan. Zan tafi wurin aiki. Nan ba zan wuce gida ba. Na san wannan masifaffen matan. Allah wallahi tana nan tana jira na. Bari in je wurin aiki yanzu.
Oh. Ka ce da injiniya fa, ashe fa da injiniya nake tare fa ko? Gaskiya ne. To shikenan, kar ka damu. Ni bara in dan karasa gida in dan yi wanka.
Dan sa kaya sai in zo garejin naku.
Shikenan. Mu je dai ɗan injiniya.
Shage injiniya. Ɗan iska injiniya kenan.
Lamarin nan dai sai addu'a ranka ya daɗe. Amma alhamdulillah, tunda an samu an saki Malam Harunan da Malam Muktar. Sai dai Allah kiyaye gaba.
Amin sun amin. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan gari namu na daɗin kowa.
Amin yallaɓai. Yaya gurin su Malam Hassan kuwa yallaɓai?
To, lamarin Malam Hassan dai sai dai addu'a. Domin yau ɗin nan mun je ni da Ma'an Talha. Ba a bar mu mun samu ganinsa ba, sai dai kawai iyalinsa muka gani. Su kawai muka gani.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yallaɓai.
Ɗantani.
Barka ko ya haka.
Barka dai.
Barka dai. Salamu alaikum, barka dai. An lafiya ya gida. Alhamdulillah. Barka dai. Ya lamura. Ya harkoki al'amuran. Yallaɓai. Lafiya me ya same ka a goshi haka?
Bari dai ɗantani. Ai wani sakaran bafulatani ne ya raɗa min sanda jiya.
Sakare ko kuma ku ce yallaɓai. Ai wallahi yallaɓai da ni ne kai. Sai na saka an tsire mutumin nan.
Babba juji ne.
Haka.
Kowace shara ce a iya zuba masa.
Haka.
Ni tuni nake ta tunanin yadda za a yi in tashe shi daga wurin nan duk gaddamarsa.
Ranka daɗe, ni na da shawara.
Eh.
Ka kirawo kame awon igiya. Ya samar masa gida. Ka biya kuɗin haya ko na wata 3 ne. A samu ya bar gidan nan. Kaga alabashi idan ya koma can kuɗin ya ƙare, dolan dolan sai ya biya wani ko?
Wannan shawara haka take yallaɓai.
Malam Huda, haƙiƙa Malam Talha ya zo da babban magana muhimmiya. Ka tashi kai maza ka je ka kira min kamai awon igiya. Ka ce ina kiransa maza maza yanzu yanzu nan. Yi maza maza.
To ranka dai.
Allah shi kyauta.
To ɗan jami, ina jin ka.
Gai, wai ko kai ma baka da lafiya ne? Ko dai wannan malaria ce ta zamani ta masifa kai ma ta kama ka?
Wallahi ba ita bace. Haibi, ina cikin matsala.
Matsala kuma? Wani irin matsala?
Maryam ce ta ce ta fasa aure na.
Ta fasa aurenka? To me ya faru?
Ni ma ban san dalili ba.
Wa alaikum assalam Alawiya.
Lallai Haidar kai ne a unguwar tamu haka?
Wallahi tallahi ya gari.
Lafiya kalau wallahi.
Wallahi na zo na rasa yaran da zan aika.
Kai?
Amma tun da ciki zaki shiga, in ki shiga da Allah ki turo min.
To shikenan.
Eh, na gode.
Sai an jima.
Aha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kin samo shi kuwa?
Wala ban samo shi ba. Baki ga yawon da na ci a garin nan ba. Lamarin Aminu ne sai addu'a. Yawwa, ki je Haidar na kiranki.
Haidar kuma?
Da Allah tashi ki je, kar ki ce komai.
Yawwa.
Yalla bai mene?
Yage ka kamu.
Yalla bai mene?
Mu je station, ka san abin da kai a can.
Mene to?
Ka san abin da kai a can.
To ni na san na kamu.
To.
Amma ku taimaka an ga Mama Stella.
Mama Stella?
Shige mu. Shige mu. Shige mu.
Kana ji na filo, akwai gidan haya da aka kama muku. Ga Malam Tsalhanan za ku je da shi ya nuna muku.
Kana nufin mu bana gidan mu koma jeji?
Haradu Allah baba yaki babu inda jani. Haka kawai na cikin jama'a na babu tace nono ce na koma riga. Haradu Allah babu tafiya.
Yo ba da min ma wala jahime. Ni ma ba za ni ba.
Kun gajawo, ku kwantar da hankalinku. Gida aka samo muku ƙato mai kyau wanda ya fi wannan. Shine za a mai da ku.
Baban gida wanda ya fi wannan. Haradu Allah baba yaki akwai tafiya fa. Akwai mai raɗan zuka can?
Har da dakkera ma za a baku.
Yi?
To in dai haka ne aradu ku zo mu tafi.
Kaga, ku shiga ku irbo kayanku tukunna. Ko?
Kwanaki na zo ba kenan. Kuma na bar lamba dan ki kira ni, kuma na ji shiru ba ki kira ni ba. Sani ba ko lafiya.
Ba ni da waya.
To amma ɗauka za ki yi amfani da koda wayan Alawiya ce ki kira ni dan ki ji menene faru. Anyway, dama maganar Saba Cafe da nake so zan buɗe miki ne, na zo in ji yaya me kika yanke.
Kai haƙuri. Bai kamata a ce mace kamar ni budurwa kuma bahaushiya ta zauna irin wannan wajen ba. Ka je ka ba wa wata ofan kawai, ni na haƙura. Na gode.
No, Gimbiya, kar ki yi min wata fassara daban. Ina so in taimaka miki ne kawai saboda ina jinki kamar sista na. Kuma kamar wata jinin jikina nake jinki. Kawai halin da ke ciki nake dubawa, nake ƙoƙari in ga na fitar da ke daga yanayin da ke ciki. So ki fahimce ni.
Na gode da damuwan da ka nuna gare ni. Ka yi haƙuri. Zan koma.
Ok, ina zuwa. Ga wata 'yar ƙaramin waya da na siya don in saka layi na nan ga receiving call. Ina ganin za ta miki amfani, za ki iya saka. Na riga na saka layi na ya sa komai. Za ki iya using ɗinta.
Ka bar ta kawai. Na gode. Sai an jima.
Gimbiya. Gimbiya. Kai, yarinyar tana da problem. ‘Yan mata. Ina gajiya. Yaya sunanki?
Suna na Bintalo da kanwa Alawiya da Handala da Aminu.
Sannan ki da bani amsoshin tambayoyin da ban tambaye ki ba. Zo. Shiga gidan nan ko? Ki ce a ba Gimbiya in ji Haidar. Kin ji? Maza.
Yau ku tan blocking gani. So da ce babur din yana shaƙewa ne, ka gane? Yi sauri ku kunce ɗayan. Kai kai kai, ka san in ba mai aikin da wuri ba, kai sauri fa kafin ya dawo. Maza maza maza. Yawwa. Sauri kafin ya zo.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Barkan ku da zuwa.
Yau barka dai.
Eh, za mu muku na aikin ne?
Da Allah, waye Idi Road Master?
Eh, ni ne.
Okay. Yawwa, da akwai wani ana ce masa Badar, an ce na koyi aiki a
Badaru ni ne?
Yes, gashi nan.
Me na yi?
Kama shi. Rike shi, riƙe shi.
Yalla bai, yalla bai.
Rike shi, zo nan.
Me muku, yalla bai?
Muna zargin su da wani laifi ne, saboda haka dole za mu tafi da shi station.
Billahi wai wallahi tallahi babu abin da na aikata, ban san komai ba. Oga, dan Allah kar ka bari a tafi da ni. Babu abin da na yi fa.
Babu yanda za a yi, sai mun je station.
Yalla bai.
Oga, oga, yalla bai.
Go. Badaru.
Anti Gimbiya, Anti Gimbiya.
Binta, lafiya?
Wai da mu saurayi ki ne ce na kawo miki ne a mota.
Binta, ki canja halinki wallahi. Kawai kin zo kin daga mana hankali, kin san cewa garin nan ba lafiya gare shi ba. Ba na san irin wannan abin da ke, kin ji ko? Zan fara dukan kin baki daina ba.
Amshi Binta, mere masa kice na gode.
Ke bata kamar ya. Mai da mata.
Gimbiya.
Na ina.
Ba a mai da hannun kyauta baya. Tunda kin ga dai yaron nan yaron arziki ne. Tunda yake zuwa gidan nan, baki taba gaya min cewa ga maganar banza kala ɗaya da ya miki ba. Ki yi haƙuri ki karɓa, kin ji ko?
Na ni wallahi tsoron maza nake ji.
Gimbiya kenan. Ke har yaushe kika san maza? Ai tukunna. Kin ga babu inda babu mutumin nagari, babu inda babu na kirki.
Kawo mu gani ne.
Wuce ki tafi wasan ki. Ko wani leƙowa take.
Binta in ta ji gulma? Sai kiga har wani tsalle take kamar doki na gudu. Allah ya shirya mun ku duka.
Baba Igi. Baba Igi.
Faɗe jo.
Kaga wani ikon Allah na. Gida kan gida kan gida. Mutane ne ke shiki.
Ke? Aljanu da suka gina shi ba ki ga wasu kwana ba? Ya wannan ki ga kama da kai aljanu ba?
Su ke shiki to?
Wannan a wani irin
Kai Fulani, yaya haka ne? Ku zo mu wuce mana.
Ikon Allah muke gani, a radu wannan birni na kwaradu da akwai abubuwan shin mamaki. Ashe shuku babu ruwanku da gidajenku, ga gidan aljani kawai. Kawai.
Ba gidan aljanu ba ne, gidan mutane ne.
Gaske?
Ku zo mu wuce, kar ku tara mun jama'a. Ku zo mu tafi, wannan ba gidan aljanu ba ne, gidan mutane ne.
Eh? Ta ina ake shiga?
A yanzu ba abin da za ka yi, za ka shiga, za ka ga DPO tunda ya san da zuwanka. In so ga magana ku, za ka yi shiga ga lokacin.
Gashi nan.
Sannu oga.
Yawwa.
Ya aiki?
Ya lafiya.
Ojukwu, kana lafiya?
Lafiya.
Ya ayyuka?
Kun kira phone nawa amma gani.
Eh, haka ne. San da zuwa. Rushi.
Sa.
Shiga ka ɗauko yaran nan a sai. Ka fito da su.
Wane yaran guda biyu?
Eh, fito da su gaba ɗaya.
Alright.
Bismillah, zauna, zauna, yawa. Ya aiki?
Lafiya kallo.
That's good. That's good.
Ai, ba hankali mana. Mu je mana, ah. Mu sake gaggawa.
Kasim.
Kasim. Tsaya. Tsaya. Ya.
Wannan ne yallaɓai.
Eh.
Eh, su
Su ko ba su ba ne?
Na su wannan mana.
Eh?
Ka san su?
Na san shi mana. Amma na je gurin makaranta da malamin ci na ce they don't know where my brother is. Na ce sun tare Rambo da Aminu yake.
What? Kai! Kai! Kwashe kan guda. Roka, roka, roka. Roka mana guda.
Dole hankalin Maryam ya tashi. Ta yi maka duk abin da ta yi maka. Saboda ni ta gaya min me ya faru. Wai ashe an saka maka rana da wata yarinya wai Salma. Amma ka ɓoye mata, ka ƙi ka sanar da ita.
Salma. Haba ai wannan wace irin magana ce dan Allah?
Ah, wallahi abin da ya faru kenan. Dan ta ma ce min har aibi da hoton yarinya ta kai mata har gida. Wanda a garin fita har ta jefar da hoton nata a falon gidansu ita Maryam ɗin.
Amma
To a shi ne hankalin Maryam ɗin ya tashi har ma ta ce ba ta yadda ta aure ka ba.
Amma ta nuna maka hoton?
Ta nuna min mana, gashi a jikina.
In gani na Allah.
Wannan shine hoton macen da take kiran za ta aure ka.
Subi?
Subi.
Wai dama Malam Musa kai ne ka zo kake sallama da ni?
Ni ne ai Baraka. Ya gida, ya yaran namu?
Lafiya kalau. Sai yau ka tuna kana da yara?
Ai kullum suna raina Baraka. Daman cewa na yi bari in zo in ba da haƙuri akan abin da ya faru. A yafi juna Baraka.
Amma gaskiya ya kamata a ce wannan kalmar da ta fito daga bakinka ta baka kunya kai da kanka. Cewa kai fa har abada ba za ka taɓa zuwa kai biko na ba. Dama shiru na yi in ga iya gudun ruwanka. To bari ka ji Malam Musa, ni da gidanka har abada. Idan ba sallama ta kai ba, to kamar yadda na faɗa a baya, wallahi sai dai ka ji na rattaba ka a kotu. Kotu ce za ta shiga tsakanina da kai.
Haba Baraka. A duba darajar 'ya'yan da ke tsakaninmu. A yi haƙuri Baraka.
Ashe ka san akwai darajar 'ya'yan da ke tsakaninmu. Ka manta cewa akan ɗanka ka wulaƙanta ni?
Ka ci mini mutunci? Ka tafi ka je kai aurenka? To bari in gaya maka, duk labarin gidanka iya tafin hannuna. Na san duk wani abin da yake gudana.
Dan Allah ki daina faɗin wannan magana. Haba Baraka. Duk wata mace a duniyan nan da zan aura a bayan ki take. Tana ƙarƙashin tafin ƙafarki, Baraka.
To idan har abin da kake faɗa gaskiya ne, ina da wani babban sharaɗin da nake so in gindaya maka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko gidan babu kowa ne?
Na'am, ina zuwa, ina bayi.
Yawwa, to ga ɗakin ku nan. Eh. Mace ɗaya ce a gidan. Sunanta Furera. Mijinta ya rasu, sunansa Sallau. Tana da yara biyu. Ina tsammanin sun je makaranta ne. Eh.
Amma a biya sharin da zaka kawo mu yafi gida mai girma. Ya zaka kawo mu ƙaramin gida haka?
Za a canza muku daga baya. Ku shiga mana.
Baɗejo, na tonja. Baɗejo. Baɗejo, na tonja. Na to. Baɗejo.
Ah, ina sauraron ki Baraka, wanne ne sharaɗin naki?
Yawwa, sharaɗin na ba wani ba ne da ya wuce in gaya ma. Idan har kana so na koma gidanka, sai dai ka je ka fitar da wannan abar da ka ajiye a gida da sunan matarka, ta fita ta bani ɗaki na, ita kuma ka maida ta wancan ɗaki na ƙarshe na falo na Badaru. In ya maka.
To fa, wannan fa shine ake cewa ga ƙoshi ga kwana.
To ya za a yi abin da Allah ya kaddara, ai sai haƙuri.
Abin da ya kamata kawai in gangando, kin gane kuɗi abin da ɗan tarkato in ganganta in bayar a ɗaura mana aure.
Aure!
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Ya Allah Bintalo, ya kin kunno wala kin kunno wuta Bintalo. Allah. Ga dingo. Kin gane ko maganar yaro ba a biye masa, yaro shirme kire shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yau barka dai.
Ya gajiya.
Yau kana baban Badar ko? Yana can a police station an tsare shi. Ana zargin sa da an ba shi gyaran babur an ɗauke.
Yaushe Badaru kuma ya fara gyaran babur?
Ana cogalin cogewa kaga rawar mai gyambo.
Daɗin Kowa.